Da'awar malam, da'awar kira da a zo a bi Allah ne, kuma kyala kabilanci, mu kama kitabu da sunna ne, kuma aiki zami kar kawai mu faɗa mu ki aiki ne, ya zamo Alƙur'ani yake da hukunci wajibi ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Jama'a masu kallon mu da bibiyar mu a wannan kafa, kamar yadda muka saba gabatar muku da shirye-shiryenmu a ƙarƙashin wannan shiri na Hasken Shari'a, wanda a ƙarƙashin shi Hasken Shari'a ɗin mukan zo da maudu'ai ne daban-daban wanda ake tattauna su. Alhamdulillah, a yau shirin namu zai karkata ne akan wani sabon maudu'i, wato menene harkar musulunci. Tattaunawar mu ta samu babban bako, wato Sheikh Abdulhayi. Muna muku barka da shigowa.
Barka dai malam.
To, kai tsaye za mu so mu yi tambaya ne a cikin shi wannan maudu'i ɗin. Akramakallah, za mu so mu ji shin menene kuka fahimta ga ma'anan ita harakar musulunci? Ma'ana, menene harkar musulunci?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sannan ku da
Ya kamata mu fahimci wani abu, ala misali, kafin mu shiga bayani, duk da wannan bayani zai zama gaskiya bil iktisar ne, wato a taƙaice.
A taƙaice kenan.
Eh, saboda al'amari ne, maudu'i ne mai faɗin gaske. Tunda ana maganan harka ce ta musulunci, ana maganan harkar musulunci, to ka san kowane abu mutum yana aikata shi ne daidai da yanda ya fahimce shi. Yawwa, fahimtar mutum da abu shine yake ba shi daman ya yi shi yanda yake. Idan mutum kuma ya yi gurguwan fahimta, to ba zai ba shi daman ya ɗabbaka wannan abin yanda yake ba. Misali, idan da za mu ce ɗalibi a makaranta, mu ce ɗalibai a makaranta an ba su jarabawa. Kasan malamai na cewa fahimu su'al nisfu jawab, ko? Ka fahimci tambayan da aka maka, to kaman rabin amsan. To nafsu kaman shi ma haka yake a wajen aikata wasu ayyuka, ala misali, ko kuma ɗabbaka wasu al'amura. To wani misali kuma, da za mu ce yanzu mutum ya ji ana cewa alola al'ula, sai ya ce a to shi yanzu ba zai dogara da hadisi ba ko bayani da sauransu, sai ya karanta Alƙur'ani, ya ga suran da aka ayar da take magana akan alwala, sai ya ga ta ce wanke huska da wanke hannuwa da shafan kai da shafan ƙafa. Sai ya zo zai wanke, ya ce tunda an ce wanke ne kawai, sai ya ɗauko sabulu ko omo. Kaga daidai da fahimtar shi kenan.
Fahimtar shi kenan. Tunda an ce wanki.
Ya wanki aka ce. To kuma wanki yana ɗaukan abubuwa kala kala. Amma idan ya je gurin asalin wanda yake bayanin fa, wanda aka turo shi da Alƙur'anin fa, zai ga yanda ya sharhi, ko ba haka ba? To nafsu haka.
Zai faɗi cewa ga iya inda ake nufin wankin, ga inda za a wanke, ga inda za a bari, misali.
To haka ma kowane abu, al'amarin haka, kana buƙatan ka je ahalin wannan abu su maka bayaninsa. To yanzu muka ɗauka muka ce harkar musulunci, to ka san an ce zance a bakin mai ita tafi daɗi, Kamar yadda Hausawa suka ce.
Ya fi daɗi.
To kaga muna buƙatan mu koma zuwa gurin asalin wa'inda suka ƙirƙira tafiyan, sai mu ji su wani irin ma'ana suka ba wannan al'amarin, me mafhumin wannan harkar musuluncin a gurinsu. To idan muka ji meye mafhumin harkar musuluncin a gurinsu, to sai mu ɗauki ta unwanin yanda su suka bi da ita, suka ɗauke ta, yawa suka fassara ta, kuma da yanda suke ɗabbaka ta.
suka
To na san su Sayyid Hafizahullah, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu daraja da yadda, ya kuma kare su daga maƙiyansu na fili da na ɓoye, ya kuma tabbatar da ƙudurinsu.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Sun sha faɗi a cikin zantukansu masu albarka, suna nufin cewa a harkar musulunci mai ma'ana motsin musulunci. To mu dawo ma. To in muka ɗauki kalmar harka, alharkatu ne.
Ka gane? Yawa, kalma ce ta Larabci wanda take nufin motsi. Mutum ya duba kutubul lugha zai gani. To sai aka yi idafin ta Harkatul Islam.
Wato motsi na
Motsi na musulunci, yawa, na musulunci. Musulunci da Hausa ne, yawa. Musulunci dai wade ga kowa, aka ce Islam kowa ya san musulunci. Musulmai su ne wayanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi a wannan zamanin, ko ba haka bane?
Wannan haka.
Ta iya yiwa wani ce min, to su kuma wayanda suka yi imani da Annabi Musa da ba musulmai bane? A musulmai ne, amma istilahin kalmar musulmi an fi sanin shi da mene? Wa'inda suka yi imani da Annabi Muhammad a zamanin nan, ko ba haka bane?
Wannan haka.
To wannan wade. To wannan motsin da ake magana, menene ma'anan motsi? Shine activities. Activities ɗin musulunci, wato ayyukan Yawa, yanda ake ɗabbaka ita asalin musuluncin da sauran su, yanda ake ɗabbaka shi.
Ayyuka.
To ta wani unwani za mu iya fahimtar cewa abin da ake nufi cewa shine ɗabbaka ita musuluncin da ayyukan musuluncin kamar yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya zo da ita. Yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Fantahu.
Kaga duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya yi umarni da shi shine mene? Musulunci. Abin da yayi hani shi ma menene?
Ma musulunci.
Musulunci ne, saboda akwai umarni da hani. To bi wannan ma'anan shine za mu iya fahimtar cewa kamar yadda suka abbara a cikin kalamansu su sai da hafizahullah, suna nufin cewa Harkatul Islam shine a ɗabbaka addinin musulunci kamar yadda Annabi Muhammad ya zo da shi. Ba ta da wani ma'ana ya wuce wannan. Tadbikin addinin musulunci kamar kaga in aka ce musulunci, ba fa ana maganan bangaranci bane, ba ana maganan wata firka bane ko ana maganan wata mazhaba. La, umuma ake magana. Me yasa na kawo umum? Sabida tsakanin mazhaba da musulunci nisba ɗinsu kaman umum wal khusus mutlaqan ne. Saboda mene? A cikin musulunci zaka samu mazahib, amma a cikin wata mazhaba zaka samu dukan mazahib? La, zaka samu akwai ana musulunci sunan da, amma bai shamala dukan. Amma in aka ce musulunci fa, ya shamala dukan duk wani mazhaba zaka ganta an yi ittifaqi.
Da su Wani ɓangare ne kenan.
Yawwa, mazahib ɓangare ne na wasu na musulunci.
shi Musulunci ɗin, eh.
Yawwa, eh. Wannan dalilin yasa kaji su Sayyid Hafizahullah suna cewa mu muna da awon musulunci ne, ba muna da awon mazhaba ba. Muna da awon musulunci.
Da haka Ba da awon ɓangare ake yi ba.
Ba Bangaranci ake ba. Kuma wannan dalilin yasa a cikin aikace-aikacen da ita harkar musuluncin take yi, za ga an assasa makon haɗin kai. Wato a cikin zantukan su sai din ma za ku ga suna cewa mazhaban ka riƙe mazhaban ka, ba an ce bane ka zo kai mazhaban la, a'a, riƙe mazhaban ka, amma abin da muke so ka yadda mu ƴan uwanka ne musulmi, musulunci ya haɗa mu, ka zo mu yi musulunci tare. Simple. Wannan kuma dalilin yasa in muka koma baya za mu ga farkon tafiyan da me suke amfani, ana cewa ne ‘yan uwa musulmi, Muslim Brothers. Na san ka san wannan aiko.
Muslim Brothers.
Yawa, Muslim Brothers. Duk mun taso ana a Muslim Brothers, Muslim Brothers, Muslim Brothers. To a nan gun wannan kalmar Muslim Brothers na san har yanzu tana amfani. Ana cewa ‘yan uwa, ‘yan uwa, ‘yan uwa.
‘Yan uwa musulmi.
In ka ga ɗan uwa, ɗan uwa wani, ɗan uwa ne wannan, har mutanen gari ba Ai dan uwa ne, yan ce a wani ai dan uwa ne, dan uwa ne.
Ai dan uwa ne.
Muslim Brothers, Muslim Brothers. To a wannan kalmar Muslim Brothers, kana ganin akwai wani musulmi da in aka ce mai kai ba dan uwa musulmi bane zai ce zai yadda?
A'a, ina.
Kaga ba zai yadda ba.
Saboda kenan Muslim Brothers ya ƙunshi kowane musulmi.
Kowane musulmi. Wannan kalma ce wato gama gari. Wannan dalilin yasa suka sa ma kansu Muslim Brothers, saboda haƙƙaƙar da asalin hadafin ita wannan tafiya, cewa ba wani ɓangaranci bane.
Tafiya ɗin.
Kowane musulmi zai iya masharaka. Kaga idan kai kana bin mazhaban Malikiya ne, dan uwa musulmi kake, baka isa ka cire kanka a musulmi ba, ko ba haka bane? In kana bin mazhaban Hanbaliya ne, sunanka dan uwa ne musulmi. Shafi'i, Hanafi, Musulmi.
Musulmi. Musulmi.
Ja'fari, musulmi. To a nan gun na san kila wani zai ce a to ai akwai bambanci. Bambancin a mene? Akwai wanda ya yarda da Allah guda biyu ne? Duka sun yarda Allah ɗaya ne, sun yarda kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. To kaga wannan yake nuna cewa Muslim Brothers ɗin da ake amfani da shi a baya yana nufin mene? ‘Yan uwa musulmi.
Uwa musulmi.
Kuma ‘yan uwa musulmi ɗin nan ya haɗa kowa da kowa.
Kowa zai iya musharaka. Wannan dalilin yasa kaga a makon haɗin kai ana kiran wancan, ana kiran wancan, ana kiran wancan domin a yi musharaka. To ta iya wani ya ce, to ai ku 'yan Shi'a ne. Sai na ka samu Shi'a?
Shi'anci ɗin.
Yawwa. Mu dawo baya. Idan muka koma tarihi, za mu ga usulubin da maƙiyan mutane suke amfani da shi, nasu usulubin ne suke amfani da shi a kowane zamani. Da maƙiya suka yi tunani, suka ga a sanya cewa Muslim Brothers ɗin nan da aka yi zai shamala kowa. Yanzu ba tafirka kenan ko ba wani bambanci tsakanin wannan da kowa na ganin a in dai aka tafi a haka Muslim Brothers, to kowa ma zai iya shiga. Kuma wannan hadafin nasu na haƙaƙuwan musuluncin nan zai tabbatu. Sai suka ga to yanzu menene ya kamata a gurguntar da abin? A ce 'yan Shi'a ne. To yanzu cewa 'yan Shi'a, kaga an katange ku daga sauran mutane.
Saura, ƙwarai.
Kamar yadda aka sa 'yan Izala, 'yan Ƙadiriya, 'yan kaza, wannan boda ne.
An iyakance.
Boda Yawa, an iyakance ku. To kaga yanzu ka ce kai 'yan uwa musulmi, ya kalma ce wadda ta sha kowa, yawa.
Wadda ta shafi Wanda yake musulmi to Ya shiga ciki.
Mushtaraka. Ya shiga ciki. Amma aka ce 'yan Shi'a kuma fa?
Kaga an wani wata matafiya ce wannan.
An kasa Yawa, wasu mazhaba kenan.
mazhaba kenan. Matafiya ce, eh.
Sai makiya da ƙarfi da yaji suka kashe sai mu, wato suka sa mana bodan da zai dinga rarrabe mu daga, sai suka lalata ma'anan wannan ma'anan. In aka ce 'yan Shi'a, sai suka bashi wani sura, wani mutane ne marasu kirki, marasu tarkila ma kaman ba musulmai ba. In ka ce makai Muslim Brothers ne, wancan ma'anan za a ɗauko, sai ce ai ɗan Shi'a ne.
Ɗan Shi'a kenan.
Sai zama ana amfani da shi. To binisbati ila Shi'a da musulunci, to kaman ka ce ne hanya da usulubin yanda ake bin hanya. Muna da musulunci ko?
Ta ƙwarai.
Dinul Islam. In mutum ya je duba kamusul liga da sauransu da yanda menene ma'anan addini da musulunci, zai ga addini a matsayin ɗariƙa aka ɗauke shi. Ma'anar ɗariƙa ce, hanya ce.
Hanya kenan.
To sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙirƙiran ma duniyan nan hanyar da ya kamata a bi ta domin a samu kamalar ta lahira. To sai ya ƙirƙira musu, sai ya ce hanyar da za a bi in dai kana son ka tsira a wannan duniyan, to za ka bi addinin musulunci ne, wato hanyar musulunci.
Hanyar musulunci.
To ita wannan hanya ta musulunci, wanda shine a cikin ayoyin Alkur'ani yake cewa duk wanda ya ɗauki wani riƙe wani abu ba musulunci ba, ya zo ranar alkiyama mene ba za a karɓa masa ba.
Ba za a karɓa, Khasirin.
Wa fil akhirati minal khasirin. Zai zama cikin wanda suka yi asara. To kaga idan mutum yana son ya tsira daga wannan duniyan, zai mene? Zai ba addinin musulunci, ko ba haka bane?
Wannan haka yake.
To kaga za mu ce musulunci hanya ce ta tafiya. Amma ya ake bin wannan hanyar ta musulunci? Shine aka samu furo tsakanin wannan makarantan suka ce ga yanda za a bi, wannan makarantan suka ce ga yanda za a bi. Mazahibul arba ɗin nan, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, Malikiya, kowane makaranta Matafiya cewa mazhabinta, ni ina ganin a koyarwan wannan malamin ga yanda ya kamata a ɗabbaka musulunci.
Kowace matafiya kenan.
Ja'afariya, wanda su ake ce ma 'yan Shi'a a wannan zamanin, su ma suka ce ga yanda, wanda su mabiya Ahlul Bait kenan, suka ce ga yanda muke ganin yanda ya kamata a ɗabbaka musulunci. To yanzu duk mun samu bambanci tsakanin fahimta na taɗbiƙin wani abu, mushkila ne wannan? Ba zai taɓa zama mushkila ba, ko mushkila ne?
Saboda fahimta ce.
Fahimta ce. Fahimta ce, kai ka fahimce shi ta wannan unwanin, ni kuma na fahimce shi, amma dukan mu muna hadafin mu menene? Mu ɗabbaka musulunci, ko ba haka bane? Kaga babu wani tanakudi, ko mu ce tadadud, ko kuma mu ce wani karo da zai zamanto cewa dan kana bin wannan mazhabin, ni kuma ina bin wannan mazhabin, sai in ce maka a'a, ka bar mazhabinka, ka bar fahimtanka, ka zo kaina. Ina ganin su Sayyid Hafizahullah sun sha maimaita wannan a cikin kalamansu, ko ba haka bane? Kaga kenan babu buƙatan wasu ɓangaranci da sauransu. Wato harkar musulunci ba tana da'awa bane zuwa ɓangaranci. Ba ana maganan ɓangaranci bane. Ko ba haka bane? Ba ana maganan mazhabanci bane. Wato in ka ce kana harkar musulunci, it means bi ma'ana kana ɗabbaka musulunci kamar yadda manzon Allah ya zo da ita, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowane musulmi dai kai musulmi ne, zaka so a ce kai ma zaka ɗabbaka shi yadda annabi yake so.
Wannan haka yake.
Tunda wato harkar musulunci bisa dogaro da zantukan da su Sayyid Hafizahullah suka yi a baya, wanda kuma suka bata fassaran cewa eh lallai ɗabbaka musuluncin ne. Wannan shine ma in ka ji zantukan su ma zaka ji suna cewa mu fa ba wanda su malam din su maimaita, ba muna da awa zuwa ga mazhabanci bane, muna da awa ne zuwa ga musulunci.
Wanda kuma musuluncin nan ya haɗa kowa da kowa. To ina ganin wannan shine iya fahimta na ga shi Harkatul Islam.
Na'am. To alhamdulillah, duka duka anan muka zo ƙarshen shi wannan maudu'in namu, tattaunawa wadda muka gabatar tare da babban baƙonmu, wato Sheikh Abdulhayyi. Muna godiya sosai. Sai kuma a tare mu gaba domin jin wani sabon maudu'i ɗin da za mu zo muku da shi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.